Godiya ta tabbata ga Allah jalla jalaluhu, sarkin baiwa, buwayi gagara misali, mai kyauta da daɗi da ƙari, mai tausayi da jin ƙai da kyautatawa, mai kyautata ma mai saɓo bayan ya saɓe shi ɗin, har yana masa jinkiri, yana ba shi lokaci la'alla ya tuba, mai riɓanyawa da gwaɓaɓawa na lada ga wanda ya kyautata. Allah ka sanya mutum masu kyautata ya rabbal alamin. Inda muka fada cikin kuskure da laifi, Allah rahmataka rahmataka ya rabbal alamin. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon baiwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mafi girman halitta, mafi tsadan ɗan adam. Allah ya ƙara masa habi Hassan ibn Thabit, mawaƙin manzon Allah, ya ƙara masa da inda yake cewa game da annabi, ya ce: wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, khuliqta mubarra'an min ghairi aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u. Haka ga wa annabi, ya ce wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wanda ya fika kyau ya manzon Allah, idanu bai gan shi ba. Yace wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, wanda ya fika direwa da kyau, naƙudar mace bata kai ga yin naƙudan wannan ɗan ba tukun. Yace khuliqta mubarra'an min ghairi aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Haka Allah yayi ka tsaf, baka da aibi ko sofa ne, kamar kai ka kera kanka da kanka ya Rasulullah. To kaji yabon da muka ce eh madalla da shi, ba yabon shirme ba. Ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya, wannan jahilci ne da bid'a. Farko baka ma mutunta shi ba, annabi ya fi ƙarfin ka ce ya Muhammadu, dan ba sa'an ka ba ne. Kulawa da kai kulawa haƙƙin Allah ne, kar ka zama jahili. Lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al haqqayn haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Rahimallahu ibn al-Qayyim. Ƴan uwa masu girma, gaisuwa ta kai ga annabinmu wanda ba ta da iyaka. Mun ma kasa wajen iyar da gaisuwar da salatin, sai dai Allah ka cika mana da saboda kasa mu ya Allah. Gaisuwa ta karamci ta kai ga sahabbansa, kirkaka, daɗaɗa, gwaraza, dakka, sojojin Allah, sojojin annabi, da tabi'ai da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashin kiyama. ‘Yan uwa masu albarka, masu girma, Ramadan gashi nan yana ƙwanƙwasa mana ƙofa, ko kuma mu muke ƙwanƙwasa masa ƙofa. Wani ƙwanƙwashen ne ake yi? Mu ne, don muna jiran ya zo ne. Duk mai imani yana da ɗokantuwa na ya zo. Har magabatanmu ma kan yi Allah Allah Ramadan ya zo, har sukan yi baƙin ciki in ya wuce. To sai dai kafin nan, hutuba ta magana ne akan muhimmancin addu'a. Allah ya faɗa a cikin Suratu Ghafir, sura mai lamba 40 daidai kenan, aya ta 60. Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai ga barin wato bauta min za su shiga jahannama a wulakance, shine dakhirin, a ƙasƙance. Da wannan ya tabbata a hadisi cewa addu'a huwal ibada, lalle addu'a ita ce ibada. Amma hadisin da ke cewa mukhul ibada bai inganta ba. Addu'a ɓargon ibada ne, la la yasih. Ya ishe mu addu'a ita ce ibada. To amma wata ran ɗaya daga cikin manya-manyan malaman farko, wanda yau da barin shi duniya shekara 661, Ibrahim ibn Adham, wata ran ya je kasuwa a Basra, sai mutane suka kewaye shi: ya Imam, muna roƙon Allah, muna gani kamar Allah baya amsa addu'ar mu, menene dalili? Sai ce ai kuna da cututtuka ne guda 10 da suka mamaye zukatanku, waɗanda suka sa Allah baya amsa addu'ar ku. A'udhu billah, a'udhu billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Idan Ibnu Adham ya faɗi wannan magana shekara 661 a wancanan ka zamani, Me za ka ce game da zaman da nake ciki, kake ciki, suke ciki, muke ciki? Ya Imam, waɗanne cututtuka ne? Ya ce kun san Allah, ba kwa ba shi haƙƙinsa. Na biyu, kun san manzon Allah gaskiya ne, kuna wasar da sunnarsa, ba kwa binta, kuna son zuciyarku. Kuna karanta Ƙur'ani. Na uku, ba kwa aiki da shi, ba shi ba ne jagoranku. Za mu yi musabaka, za a ce wani ya ci, wani ne gwarzon shekara. Amma idan na ba ku misali ne kawai, inda a wajen musabakan wani zai yi kwance-kwance, ya kwanta sata a wurin, sai ce ina 'yan sanda, a kai shigun 'yan sanda. Allah kuma ce ku yanke hannu, kuma duk waɗanda suke wurin duk musulmi ne, babu kafiri ɗaya. Kila ma ɗaya daga cikin almutasabiqun ya karanta wasariqu wasariqatu faqta'u aydan, da barawo da barauniya, faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim, Alma'ida aya 37 ko da 8. Amma sai ce ku miƙa ma barawo. A aina alquran? Ina amantawa? Ni da nake faɗa kila ba zan ci a yanke hannun ba. Haka shi ma kuma duk musu babu kafiri wurin. To kaga maganar Ibnu Adam gan kuna karanta ba ku aiki, ya zama cosmetic, ya zama qira'a ramziya a cikin ta ce magana ta kare. Yace to kaji abin da ke hana amsar addu'a ku. Na uku kenan, kuna karanta Qur'ani ba ku aiki da shi. Na huɗu, kuna cin arzikin Allah, ba ku gode ma ni'imar arzikin. Ya baka mota, amma kana ɗaukan karuwai a motar. Ya baka waya, amma kana sa hoton iskanci da batsa cikin waya din. Ya baka ido, kana kallon haramun. Ya baka dama ka ci ka ji daɗi, ruwa ya gangara a makogoro ka ji sanyi, baka gode ma ni'imar ba. Ka ji maganar Ibn Adam na huɗu. Na biyar, kun san shedan makiyinku na makuna biye mai. Allah ya faɗa a cikin Suratu Fatir, sura mai lamba 35, aya ta 6: Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Na shida, kun san mutuwa gaskiya ce, ba kwa tattali saboda zuwanta. Na bakwai, kun san aljanna gaskiya ce, amma ba kwa neman ta nema na gaskiya. Na takwas, kun san wuta gaskiya ce, dahir ce, amma ga alama kuna son ku shige ta, ko aikin kuna nuna haka. Allah ka kiyashe mu. Na tara, kuna shagala da aibobin mutane. In kun zauna a majalisi, daga zagin wani sai gulman wani. Na ga ya canza mota, ya canza gida, ni na ga yana ramewa, ni na ga ya bushe, ni na ga ya wani kauri kita barbarere. To kuma sai mai to shagala da kanka, musibar kanka ta ishe ka. Wannan kuma shine yawancin majalisanmu, sharri, babu alkhairi ciki, sai kus kus kus, saboda alkhairin yayi karanci. Magabata ba su da lokacin bata lokaci a kanka, dan baka ma isu bata lokaci a kanka ba. To misali, to mun gamu da wannan bala'i din. Haka ya gaya musu a shekara 661. Me zaka ce a yau? Har akan samu majalisan da in ba wannan ka zo ba, to kai ba abokin hira ba ne, saboda baka waye ba. Ka yadda kai kidahumin ne, baka waye ba. Su tafi da wayewarsu, a tafi can su kaguwa, an tafi jirkice. Kai ka tafi da sunnarka, ka tafi da ƙur'aninka, ka tafi da maganan magabata, kai ne mai tsira. Alƙahatani yana cewa: la tushghalanna bi aibi ghayrika ghafilan an aibi nafsika innahu aibani. Kara ka shagala da aibobin mutane ka bar aibin kanka. Ya zama aibi guda biyu, ga aibin kanka, ga kuma shagala gabarin aibin kanka. Mai infiraji, in ban manta ba, yana cewa, Aliyu na Mangizar ina tsammani, yana cewa ko da dai laifi tudu ne, naka wanda ka tattara ne kake hangen nawa ne, ga mutum mai gargaɗi ne bai bar saɓon Ubangiji ba. Hikmatun baligha hausawiyya zakzakiyya fama tughni nuzur. Ko da dai laifi tudu ne, na'am, naka wanda ka tattara ne kawo kake hangen nawa ne. Sai ce ga mutum mai gargaɗi ne, shine wa'azi safe da yamma, amma shi kansa mai laifin ne. Ya Allah, bai bar saɓon Ubangiji ba. Allah, mun kasa, ba mu da lafiya, Allah zama likitanmu. Mayunwata muke, Allah ka ciyar da mu. Akan bata muke, ka shiryar da mu ya Allah. Fafutuka muke mu bi sunna, Allah ka daidaita mu ya rabbal alamin. Cikin rashin tsaro muke, cikin tsoro ba tsaro muke ba. Allah tunkuɗe tsoro, kawo tsaro ɗin.
Amma ka ba mu ikon bin tsarin mai ba da tsaro, sai ya ba mu tsaro, ya tunkuɗe mana tsoro. In ba a bi tsarin mai ba da tsaro ba, tsoro na nan, babu kuma tsaro. Ibrahim ibn Adham rahimahullah ta'ala ya jera su waɗannan abubuwa. Sannan ya ce na 10, kullum kuna binne mamata amma kun kasa wa'aztuwa. Yau ɗin nan an kai wani kabari, ko ka sani ko baka sani ba. Ɗazu kafin na hau membari sai ga waya, kar makalla matar ne daga cikin masu da'awa ne a wannan gari namu ta rasu ɗazun nan, za a sallace ta ƙarfe 10. Na ce to ban ga ta zama ba. Misali nake ba mu. Ka je in kana da hali, in babu ka ba da uzuri. Yanda kai sallah kai za a sallace ka, yanda kai addu'a za a addu'a kanka, yanda ka likkafanantar za a likkafanantar da kai. Ko kafirin da ke inkarin samar Allah bai sai inkarin wannan ba. To ce kuna bin mata kullun amma kun kasa wa'aztuwa. Allahu akbar. Ya Rab, za ka je kabari guda biyu, tsakanin wannan da wannan makwabtan juna ne, amma tsakaninsu kamar tsakanin sama da ƙasa. Wallah, ɗaya na cikin illiyin, Allah ka samu ne, ɗaya na cikin sijjin, Allah ka tsare mu. Ya ce ataitul qubura fanadaituha. Ya ce na je kabari na kira kaburbura, na ce ina mai mulkin nan da in ya ba da umarni sai ga ana faɗuwa kamar 'ya'yan ganye da ke kaɗowa. Ya ce ina wulakantaccen nan da in ya zo ba ma wanda ya kula shi. Ya ce duk gasu nan layi ɗaya, ba a gane wani da wani. Ya ce banatu thara, 'ya'yan turɓaya na sukuwa a kansu, yana nufin tsutsotsi kenan, banatu thara. Ya ce sun kwashe fuskan, sun tumɓuke musu sifofin da aka san su da ita. Inda za ce buɗewa ne suka yi ba shi ba ne, shi ne huwa huwa. Amma banatu thara, 'ya'yan turɓaya haka ya kira su, sun yi aiki. Wanda ya wannan magana shine Khalifa Harun Rashid. Ya ce ya kai mai tambaya ta game da mamata kakannina da suka yi mulki, hadhihi quburuhum wa tilka qusuruhum, ga kaburburansu, kaga benayensu kenan, ina suke yau? Shine dan adam ke cewa to kun gani kullum kuna binne mamata amma ba kwa wa'aztuwa ne. Muna wajen wato sallatan baiwa Allah ne yau a cikin gari ne. Na ji ina ɗaya yana maganar siyasa, mu fa zaɓen nan fa kaza, an ji binne gawa, zaɓen nan kaza, zaɓen nan. Ya Allah, na ɗauka wuri irin wannan saboda tuna lahira za a haƙura waya ma a kashe ta, haka nake tsammani. Bal duk mai hankali haka ya kamata. Amma a makabartar ake tattauna business, ake tattauna siyasa, har shaidan ma ya zamar da kafar wasu su ma ya zagi a wurin. To ni abin ban tsoro ya wuce, na taɓa ganin gindin sigari a makabarta a Madina, Albaqi al-Gharqad, sigari. To me rage ma al'umma yau kenan misali? Man ladhi asabana, me ya same mu ne? Har wani ya iya shiga yana cin iyakan makabarta? Har akwai masu kiran kansu musulmi suna shirka a makabarta. Wani ya bugo mana waya, wata mace muka ganta ya mace makabartan nan kusa da mu, da ta ji motsin mu ta ce da direba maza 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 mu tafi. Ya ce sai muka je makabartan, ashe tonewa suka yi, sun yi rubutu a ciki, ya Allah, yanda ka raba wannan mutum da kabari, ka raba wani da wance daga zaman aure. La ilaha illallah, Allah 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 fi iman. Haka al'umma annabi ta zama kenan ayo. Wasu daga cikinmu, ai ka ji sinadarin yanda ka raba wannan mutumin da duniya, bayan raba to ka raba shine sinadarin. Kuma kila ya koma ya ce Allahu akbar, kuma kila ce in an ga wata zan tashi azumi. Yau azumi ko azumu? La haula wala quwwata illa billah. Akan duniya ake wannan abu ɗin. Kuma ina duniya take? Ina ta samu? Ramadan gashi nan ya karato, Waɗanne abubuwa ne ake amfani da su wajen tinkarar watan Ramadan, ya ku bayin Allah? Ana tinkarar watan Ramadan da ayyuka nagartattu, kirkaka, daɗaɗa, waɗanda ya kamata duk mai hankali ya kiyaye. Daga cikin abubuwan da ake yi saboda tunkarar Ramadan, na farko, yawaita tuba. Saboda za mu shiga ainihin wata ne mai albarka wanda ya kamata a ce muna yawaita tuba. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun tuflihun. Can cikin Suratul Nur, aya mai lamba 31. Ku tuba gaba ɗaya ku muminai, wato gabarin dukkanin ayyuka na sabo, da fata za ku rabauta. Daga cikin abubuwan da ya kamata a ce bawa ya amfana da shi kafin zuwan Ramadan, al-khuruj min al-huquq, dukkanin haƙoƙi na bayin Allah ka zama kasance ka fita gabarinsa. Ana bin ka bashi, ka zalunci wani, ka ci amanar wani, ka muna nama wani ba gaira ba dalili ba da haƙƙi ba, nemi afuwa da yafiya, saboda ka tinkari wannan wata da cikakken tsarki. Ka tinkari watan Ramadan inda hali da kyaututtuka, domin shi kansa watan in ya tsaya, annabinmu ya kasance sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane lokaci kyauta, musamman in Ramadan ne. Yawaita azumi a watan Sha'aban, ta ai kusan lokacin ya ƙure ƙwarai da gaske. Tinkarar Ramadan, saboda jikin ya saba, ginin jikin ya saba, ya riga ya karɓi, zan karɓi bakuncin ibada, jiki saba, ƙwaƙwalwa ki saba, zuciya saba da ɗanɗanin yunwa da ƙishirwa, don ga lokacin ya taho. Har wasu daga cikin kakanninmu suna kiran azumi watan ƙishirwa. Me yasa ba sa cin yunwa? Saboda mutum ka iya juren yunwa na 'yan lokuta, amma ban da kishi. Yana daga cikin abin da ake yi saboda yin tattali saboda zuwan watan Ramadan mai albarka, ka dinga ɗauki kana Allahumma ballighna Ramadan. Saboda magabata sun kasance sukan roki Allah ya kai su Ramadan, suka ce wata 6 suna wannan roƙon. To ga ya riga ya taho. Sannan mutum kara da aiki. Al'imam Muslim ya fitar da hadisi mai lamba 118. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, maza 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 ku riga, ku yi maza ku yi rige-rige, ga fitintunu na tahowa, to maza ku riga wannan fitina ta hanyar ayyuka na gari. Ku yi aiki na gari kan fitina ta zo. Ya ce mutum zai waye gari yana mumini, kafin yamma ya zama kafiri. Ya kai yamma yana mumini, kafin gari ya zama kafiri. Dalili, zai sayar da lahirar saboda ainihin duniya. Wannan cikin Sahihu Muslim. Akwai ɗaya kuma hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi, sai dai yana da matsala, hadisin bai inganta ba, ko da Tirmidhi ya hassana shi, amma malamai muhaqqiqin kamar Imam Al-Albani ya rauna hadisin. Wal qawl qawl Al-Albani, amma yana da ma'ana hadisin. Bayan mun ji wannan, shi hadisin cewa yake maza maza ku riga abubuwa guda bakwai ta hanyar aiki. Ba abin da kuke jira illa talauci wanda ke mantar da kai, saboda garin neman abin sa a baki sai ka manci ma sallah wani lokaci. Sharrin talauci kenan. Yace to kuna jira wannan a rayuwa. Na biyu, ko kuma wadata mai sa mutum ɗagawa, ga dukiyar sai mutum ya zamanto taghiya. Kalla innal insana la yatgha, saboda me? Har rahu istaghna. Biyu. Na uku, ko rashin lafiya mai lalata jiki. Allahu akbar. Ga mutum ya rame, da gani ka san wash babu lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Yace to kuna jiran wannan. Ko kuma tsufa mai rakokabarwa, je ka da lafiyar yau ai shi kansa tsufa ai ciwo ne ai. Saboda wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun. Yasin aya 38.
To kuna jiran wannan huɗu kenan. Na biyar, ko mutuwa mai tattala ko khalas, magana ta kare, tattala mutum a kai shi rami. Na shida, ko dujal, mafi haɗarin wanda ke ɓoye da ake jiran zuwansa. Allah kare mu da sharrinsa. Ya ce ko tashin kiyama. Ya ce kash, wasa'atu adha wa amar. Ita tafi kasancewa uwar musibu gaba ɗaya, ita tafi ɗaci kuma. Waɗannan abu guda bakwai yana nan, badiru bil amali sab'an, lakinahu da'if, hadisi bai inganta ba kamar da na faɗa. Na faɗa ne kawai lil isti'nas. Wanda ya inganta yana cikin Muslim, badiru bil a'mali fitanan, hada sahih. Don ka kalle su, saƙo ne ake bamu saboda kiyayewa. ‘Yan uwa, ga Ramadan ya taho, jaddada magana tsakaninka da Allah, ya alkawari, Ubangiji, zan sauke Qur'ani a Ramadan sau huɗu. Yi ma Allah alkawari in zaka iya, in zai yiwu. Kenan duk sati zaka yi sauka ɗaya, tunda a wata akwai sati 4. Azumin na ran Talata ne, kenan kana sa rai duk Talata za ka yi sauka. Kana samun sauka na huɗu, khalas, Ramadan ya kare. Kai co, ina ma zan iya, ya laita ne zan iya haka, ko ba zan iya ba, ka faɗa, kila akwai wanda ya fi ka alkhairi zai, kila ka samu ladan faɗi. Amma Allah ka ba mu ikon kamantawa gaba ɗaya. Ko kuma dai ba zai dace ba a ce Ramadan ya wuce baka sauke Qur'ani ba. In ko za ka yi haka, kulle talabijin a gidanka, ina baka wannan shawara, dukka kulle, buɗe tashar Qur'ani daga ido zuwa hannu kawai. Ko da za ka buɗe, akwai tafsirai na malamai, muna son mu amfana, tafasir na malamai, masha Allah. Sai dai akwai iya ɗauke hankali da shagaltuwa. In ma baka kulle TV ba, to ka sa ƙa'ida, ka ce awanni kaza Qur'ani ya zalla kawai. Damar ka kenan. Idan numfashin ya tafi, baka da garanti ko tabbas gobe. Masallatan unguwarku kai alkawari zaka kai koko da kosai na shan ruwa daidai iyawarka a duk inda kake. Halarci majalisai na tafsiri, ga malamai na 'ya'yan baiwa, Allah ya ƙara musu albarka, ta ko'ina ana bayyana saƙon Ƙur'ani. Karka yi muka kawarwan halartar majalisansu duk inda suke, duk inda kake. Gidajen marayu su samu rabo na agajinka da taimakonka. Gidanka kana iya ɗaukan nauyi, ku zo mu je gidajen marayu mu kai musu abinci da tufa. Yi ƙoƙari in ka sha ruwa, zan ba ku wannan shawara, kar ka sha ruwa ka cika ciki lokacin ainihin sahur. Saboda wannan bayanan akan mimbari nake faɗi, kafin Ramadan ya zo babu wata juma'a face muna Ramadan kuma. Karka da lokacin shan ruwa ka cika cikinka. Abu ƙanana, ruwa, fruit inda shi, da ɗan romo-romo inda hali, Allah ba da kuɗin romo insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma idan ka cika ciki kai talubumbu kwajaja, to abin da zai biyo baya zaka gaji, kuma zaka faɗi kai bacci sai nadiran. Dan sun ce idan tala albatnu namal fikru, in ciki ya cika to za a yi bacci. Sai ka iske mutum da kyar yake sallah, ya je yana dinga jin haushin liman saboda ya ja dogon sura, bayan shi ke da matsala kuwa. Saboda haka ina ba da shawara, yan uwa masu girma, idan aka ce an sha ruwa, yi ƙoƙari ka haƙura ka ci ɗan kaɗan don ka samu ƙarfi da agility da energy, ai sallah da kai. Ba muna cewa dole sai kai sallah asham cikin jama'a ba, amma cikin jama'a ya fi maka alkhairi, kai kaɗai ba za ka iya ba. Saboda shaɗan an ce kura ne, mayin ƙarfe na wanda ya tsaya a baya ne. Ka ji samari 'ya'yan baiwa ana karatun Ƙur'ani daga farko har ƙarshe, wani ya ishe ka aya daga Ubangiji. Kada kuma ka rena mai bara, ko dai ka bashi ko magana mai kyau, sada zumunta ko waya, wani ga recharge card na naira kaza, watan alkhairi ne. Marayu a ba su abin da za iya, waɗanda aka mutu aka bar su da matsaloli mata a kai musu agaji, abin na da yawa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين.
وانصر عبادك الموحد يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم اجعلنا من الصائمين الحقيقين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. Ya Allah, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah, ka ba Najeriya kwanciyar hankali. Allah, ka ba mu shugabanni nagartattu ya rabbal alamin. Allah, ka taimake su kan gudanar da nauyi akan su ya Allah. Allah, ka ba malaman mu agaji wajen iyar da saƙon addinin ka yadda ya kamata ya Allah. Allah, ka ba su kariya, ka tsare mutunci duk ya rabbal alamin. Ya Allah, mamatan mu ka ji kansu da imani. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.